Wannan shi aka yanke wa hukuncin shekara 10 gidan kaso, amma ku duba ku ga ko a jikinsa. Kuma ba shi kaɗai aka yanke hukunci ba, har da Shah Mahmud Qureshi, ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan. Wani abu ya faru ne a jiya 30 ga watan Janairun 2024. Kazalika wannan matar da take lulluɓe da baƙin mayafi, ita ma matarsa ce wadda aka yanke mata hukuncin shekara 14 a gidan kaso bisa zargin rashawa da cin hanci da aka same ta ita ma da ita a ciki. Mu koma kan waccan maganar. Goron dai ba san me ke faruwa ba, ana zargin tsohon prime minister ɗin ƙasar Pakistan da fitar da sirrin ƙasa, kuma abin da yasa ake tunanin cewa ya fitar da sirrin ƙasa shine ana lokacin da Prime Minister Imran Khan yana kan karagarsa, jakadan Pakistan da ke ƙasar Amurka ya tura sako zuwa Islamabad. Bisa wannan dalilin yasa Mr. Khan ya zargin cewa akwai wata barazana daga Amerika wadda ake kulle-kullen ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa. Hakan har ta sa ya ja ya magantu a kai, wanda daga bisani Amerika ita ma ta fito ta musanta wannan magana. Dama idan ba ku manta ba, a 2022 aka hamɓarar da gwamnatinsa, shi Imran Khan kenan, wanda har ya tafi gidan kaso na shekara 3 kenan, saboda wai ana zargin sa da rashawa da cin hanci. To fa bayan wannan ne kuma ake kuma tuhumarsa da zargin fitar da sirrin ƙasa, wanda ya ja aka yanke masa hukuncin shekara 10 gidan kaso. Amma fa ya maganta da kansa, ya ce wannan ba wani abu ne, kulle-kulle ne kawai na siyasa. Haka zalika shi ma minista Shah Mahmud Qureshi an yanke masa hukuncin shekara 10 a gidan kaso. Ma fa mutane da dama sun maganta kan cewar wannan fa kawai buƙata ce ta Amurka, domin an ce bawan Allah nan yana iyakar bakin ƙoƙarin sa. In yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu dai haka hukuncin shekara 10 a gidan kaso ya tabbata akan Imran Khan da kuma Shah Mahmud Qureshi, ministan harkokin wajen ƙasa. Da alama akwai waɗanda suka fi mu sani akan waɗannan mutanen. Shin me ra'ayinku tattare da wannan abu da ya faru?